Aure kan aure, kashi na 1 da 5, wato 15. Wata rana mun halarci wata jana'iza tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan an idar da sallan jana'izar muka tafi zuwa makabarta. Ba a kammala tonon kabari ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu waje ya zauna, mu ma muka zauna muka kewaye shi, ya ce mana, shin idan aka sanya mamaci a cikin kabarinsa, bayan an tura ƙasa an rufe shi an tafi, ƙasar za ta buɗe ta yi masa magana tare da cewar, shin baka san cewa ni ne gidan wahala ka shigo ba? Shin baka san cewa ni ne gidan kaɗaitaka ba? Shin baka san cewa ni ne gidan tsutsotsi ba? Me ka tanadar mini da me ka zo mini? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kai ɗan uwa ka sani, ya ke ‘yar uwa ki sani, kar fa mu manta, dole za mu tarar da wannan rana tana jiran mu, tana jirana, tana jiran ka, tana jiran ki. Shin ina iyaye da kakannin mu waɗanda muke gadara da su a duniya? Ba za fa su amfane mu da komai ba a wannan rana. Ballantana dukiya wadda ba ta da wani amfani, wadda mai yiwuwa ma dukiyar ta gauraye, ta haɗu da na haram da na cin hanci da kuɗin ruwa da dai sauransu. Daga lokacin da ka mutu ta zamo kayan magada. Suna doron ƙasa suna kashe dukiyar da ka tara ta hanyar haram ne ko ta hanyar halal ne, oho, ko tunaninka ba za su yi ba. Kana cikin ƙabarinka, yayin da ƙasa za ta matse ka, mala'iku su tuhume ka, tsutsa su ci namanka. Wannan jikin naka wadda a kullum kake kula da shi, baka buƙata yayi datti, baka zuba masa datti, baka bashi abinci sai mai daɗi. To fa a wannan ranar idan kabari ya matse ka, cikinka za su fashe, ƙasusuwanka su kakkarye, haƙarƙarinka ya shige cikin junansu. A lokacin za ka gane kai ba komai komai ba ne. Da ɗan adam ya san abin da zai je ya tarar, da ya yi dariya kaɗan, ya yi kuka da yawa. A littafi da ya gabata, wato labarinmu mai taken Aure kan Aure, mun kwana ne daidai inda ta biyo ta da wuƙa za ta kashe ta ko? Cikin zafin rai, ita ma cike da firgici ta soma ja da baya. Me zai faru? Daidai inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin labarin Aure kan Aure kashi na 15 za mu ci gaba da labarin. Cike da tsoro take ja da baya. Cikin ikon Allah ita ma ta ci karo da wukar da Maryam ta yanke ta da shi a ɗazu. Ta yi saurin dukawa ta ɗauka. Maryam na ƙarisowa, Afnan ta rintse ido, ji kake ta saukar mata a kai. Maryam ta kurma wani uban ƙara. Rintse ido da Afnan ta yin nan, yanka ta yi mata mai matuƙar kyau inda ta ci karo. Cikin ikon Allah kuwa ta yi sa'ar yankanta a fuskanta. Wani irin wawa kekin yanka ta yi mata tun daga gefen hancinta har zuwa kunnenta. Nan fa ta kurma ƙara inda ta dinga kururuwa. Daidai lokacin da 'yan sanda suka shigo kenan suka zagaye falo, inda ta sake wukar hannunta haɗe da cije leɓe. Bata so 'yan sanda su zo ba. A lokacin zuciyarta ta ƙeƙashe, so take ta yayyanka Maryam ɗin ita ma ta ji yadda ta ji. 'Yan sanda suka zagaye falon. Mai kyamara ya fara ɗaukan hoton Adnan da ke kwance a ƙasa kamar gawa shame-shame. Nan suka haɗa hannun Afnan da Maryam aka buga musu onka aka tafi da su inda aka tasa ƙeyarsu. Aka kamo Ibrahim aka ɗauke shi shi ma zuwa waje. Yayin da Ibrahim da Adnan aka yi asibiti da su, Afnan da Maryam aka yi station da su. A ƙanƙanin lokaci Ibrahim aka yi masa dressing na ƙafarsa aka gama komai. Bayan an cire kwalbar da ta yanke shi ne, inda an gama ne aka mai da shi ofishin 'yan sanda. Nan kuma Adnan yana asibiti domin likitoci suna ci gaba da bincike a kansa idan zai tashi in kuma ya mutu. Ibrahim ne da Afnan tare da Maryam a ofishin DPO. Yana zaune a cikin kujerar da ke wurin da teburin da ke gaban shi da biro a hannunsa yana jujjuyawa. Ya ce, Malam Ibrahim, kace yau aka ɗaura maka aure? Ƙwarai kuwa DPO, yau aka ɗaura mana aure kuma matata ta tare. Wannan yar iskan matar ta zo ta haddasa mana fitina cikin gida. Maryam ta sako baki tare da cewar, ba wani yallaɓai, a kan idona ya shaƙi bawan Allah nan ya kashe shi da hannunsa. DPO ya kalle ta cikin baƙin gilashin da ke idonsa ya ce, yanzu waye tambaye ki?
Shiru ta ce, za ki shiru ko sai kin fuskanci fushin hukuma? Idan kika kuskura kika ƙara sako mana baki bayan ban tambaye ki ba. Ya mai da kallonsa kan Ibrahim wadda shi kaɗai yake zaune saboda ciwon da ke ƙafarsa, ya ce, ina jin ka. Wace hujja ce za ka tabbatar mana da ita da cewar yau aka ɗaura maka aure? Iyayena zan baka namban su sai ka kira su, da duk mutanen da suka halarci ɗaurin aure duk suna nan. Waɗannan kuma matana ne, wannan ita ce uwar gida, ‘ya'yanmu uku, wannan kuma ita ce amaryata, yau ta tare a gidana kuma kowace gidanta daban-daban. Nan ya zayyana wa DPO abin da yake faruwa, ya juya wajen Maryam tare da cewar wani dalili ne ya kai ki gidan amaryar mijinki a daren da ta tare? Sai malam, takala ta aka yi, wannan mutumin da kake gani yaudara ta yayi, kwana 40 kenan ban sa shi a ido ba, babu cin yau babu na gobe, tare da halin da nake ciki duk inda nake tunani zan gan shi abin ya ci tura. A yau ne na same shi a gidansa. DPO ya ce, da misalin ƙarfe nawa kika je gidan? Ƙarfe 9 ne, taran ma bata ƙarisa ba. Ke da wa wa da wa kika samu a gidan? Shi da matarsa. Ya juya kalli Ibrahim ya ce, misalin ƙarfe 9 kana ina? Ya ce, ƙarfe 9 ko gida ban je ba, ina tare da abokaina. Domin sai 10 da wani abu ne suka raka ni gida, inda muna isa kuwa abokin nawa ya ɗauki matarsa suka wuce, 11 suka tafi. 11 saura suka tafi. Yayin da ita kuma Maryam ta zo gidan ƙarfe 11. DPO ya ce, waye mutumin da muka samu a kwance rai a hannun Allah a gidanka? Saurayin amaryata ne, Dr. Adnan Aliyu Musawa, wadda ya zo har cikin gidana ba tare da izini na bai shigo falo na ya kama rungumar matata. Ni da kaina tunda aka ɗaura mana aure da ita ban mata irin wannan runguma ba sai shi. Haushin da na ji ne tsautsayi ya sa na buge kafansa ya faɗi a ƙasa warwas. DPO ya ce, kishi kenan ya sa ka kai kisan kai? Sai ba dai kisan kai ba DPO, ba kisan kai ne ba, abin ne ya zo da tsautsayi. Na rantse har yanzu ban yi nadamar abin da na aikata ba, iya gaskiya kenan. To shi kenan, baka yi nadamar abin da ka aikata ba, ba laifi ba kenan. Laifi ne yallaɓai, amma ba laifi ba. Ka kwatanta abin a karan kanka da matarka. Matarka ce tsohon mijinta ya shigo har cikin gidanka a ranar da aka ɗaura muku aure kuma ya rungume ta daren angwancinku. A gabanka kana kallo, wani mataki za ka ɗauka in kai ne? DPO ya ja dogon murmushi sannan ya ce, lallai kam, na dai fahimci kishi na ɗawainiya da kai, to idan ni ne hukuma zan sanarwa, ba wai na ɗauki doka a hannuna ba. Sai dai kuma me, kai me yasa baka yi haka ba? Dr. Adnan ya shiga gidanka, kafin ya shiga gidanka sai da ya sanarwa hukuma ya nemi izini, sannan kuma ya ƙi ya jira mu ne kawai saboda ya ce mana ‘yar uwan shi tana cikin matsala akan ya zo ya taimaka mata gidanta babu lafiya, kuma ya ba mu adireshin gidan ba tare da ya jira mu ba. Kafin mu iso ya riga mu isowa. Ibrahim ya ce, wace ce ‘yar uwar tasa kuma? Cikin kuka Afnan ta ce, ni ‘yar uwarsa ce, ni na kira shi ya zo gidana babu lafiya. DPO ya ce, to shikenan, sauƙin ka ɗaya, Adnan bai mutu ba ya farfaɗo, amma da ya mutu na rantse kai ma tabbas ka san sai ka fuskanci hukuncin rataya, domin ko wanda ya kashe kashe shi za a yi. Hukuncin wanda ya kashe shi ne a kashe shi. Ido a waje ce, rataya fa kace yallaɓai, ta yaya ni da ban kashe shi ba za ka ce mai rataya ce? Tabbas rataya, don haka yanzu dai daga kai har matanka za mu tsare ku a nan, za mu ci gaba da bincike har sai result ya fito akan gwaje-gwajen da aka yi wa Dr. Adnan turƙashi. Yanzu dai in tayi ku tashi mu je zuwa ɓangare ɗayan. To ita kuma wannan shu'umar matan taka ba za fa a tafi da ita ba, domin a halin yanzu kotu za mu tura ta a mata hukuncin da ya dace da ita. DPO ya kira iyayen Afnan da na Ibrahim kamar yadda ya bashi lambar, ya sanar da su abin da ke faruwa. Ba da ɓata lokaci ba suka iso. Abban Afnan inda ya zo ya ga Aliyu. Daga bisani mahaifin Ibrahim ya taso tare da matarsa. Bayan sun hallara, DPO ya sanar da su abin da ya faru. Dukkan su sun yi al'ajabin abin. Hajiya Ikilima sallallami take tare da tafa hannu ta ce, ƙwarai kuwa duk wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba. Menene ban yi maka ba akan kar ka ƙara auren nan, ka zauna da matarka guda ɗaya, amma ka ƙi ji. Wannan tsinanniyar yarinyar za ta sa ka cikin bala'i. Daga kawo ta har ta fara tara maka Mazaje a gida. Da sauri suka kalle ta dukansu. Alhaji Ashiru ya daka mata wani tsawa tare da cewar, "Ya isa haka, sha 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 kawai, ba na son shirmen banza." Ta ja baki ta tsuke, sai girgije girgijen masifa take. Ana haka kuwa sako shigo wa DPO cewa Adnan ya zai iya tashi kowane lokaci. Sassanyar ajiyar zuciya Afnan ta sake, zuciyar ta shar. Shi ma Ibrahim ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ba zai so a ce ya yi kisan kai ba, kasancewar ko kaza bai taɓa kashewa ba. A nan abban Afnan ya roƙi alfarmar a sake Ibrahim ya je ya jinyar kafansa, tun da dai komai ya zo da sauƙi. Babu musu aka sake shi. Sannan suka ce ita ma Maryam suna neman alfarman belin ta. DPO ya ce hakan ba zai yiwu ba, dole ne sai an yi mata hukunci, sannan kuma sai sun yafe mata. Ba zai yiwu hakan ba, ko da sun yafe mata sai doka ta yi aiki a kanta. Hajiya Ikilima ta sa baki ta ce ai kuwa sai dai su ma su tafi da 'yar tasu har sai ranar da aka sako ita Maryam ɗin. Babu wanda ya kula ta. Nan suka yi signing ɗin da za su yi, sannan 'yan sanda suka ci sakeyar Maryam zuwa cikin cell. Alhaji Ashiru ya ba wa abban Afnan haƙuri gami da cewa insha Allahu hakan ba zai ƙara faruwa ba. Baki ɗaya suka wuce asibiti aka kwantar da Adnan. Asibitin da aka kwantar da Adnan, suna isa likitocin da suka dukufa a kansa awa 4 kenan, don haka suka nemi waje suka zauna. Wata nurse ɗin ne ta yi wa Afnan dressing na ciwon da ke jikinta. Tsawon awa 6 likitocin nan suka ga ɗauka kan Adnan kafin su fito. Da hanzari Alhaji Ashiru da abban Afnan suka miƙe game da nufo inda likitocin suke, yace suka su biyo shi ofis. Bayan sun je ne ya faɗa musu sakamakon buguwar da ya ne ya sa memorinsa ya dawo, bayan sun ba shi taimakon gaggawa, don haka zai iya farfadowa a kowane lokaci daga yau zuwa gobe. Godiya babba suka yi masa, inda aka yi lissafin abin da za a biya suka biya suka fita. Bayan abban Afnan ya tilasta wa Alhaji Ashiru tafiya tun da dai sun ga yadda lamarin ya kasance, abban Ibrahim da kansa ya ɗauki Afnan da Ibrahim a motarsa ya kai su gida, inda ya duba barnan da Maryam ta yi musu ya girgiza kai gami da cewa yarinyar nan bata kullawa kanta arziki ba. Hajiya Ikilima ta ce ai duk abin da yi shi ya jawa kanshi, ban ga laifinta ba, dan da su biyunsu suke zaune da haka bai faru ba. Alhaji Ashiru ya bi ta da wani uban harara ce, mu je, kar ki kuskure raina ya ɓaci na yi abin da ba shi ba. Ya gaba su muyi su muyi ta bi bayan shi. Afnan ta yi musu rakiya, sannan ya ce ta yi haƙuri, zuwa anjima zai turo waɗanda za su sake shirya mata komai na cikin gidanta, zai biya komai. Godiya kawai ta yi ta dawo cikin gida tana kallon barnan da Maryam ta yi, sai dai rabin tunaninta da hankalinta na kan tunanin halin da Adnan yake ciki ne. Ta shige kai tsaye kicin ta nufa, bata ɓata lokaci ba domin haɗa musu break mai rai da lafiya, inda ta ɗibo ta wuce ɓangarensa, inda ta same shi kwance kan doguwar kujera, ya ɗora ƙafafunsa a kan teburin da ke tsakiyar falon. Ta aje komai a gabansa ta ce, "Bismillah." Kau da kai, kai ka tashi mana. Tashi ta ta koma wajen da yake, ta ɗora kanta kan kafar nashi, muryar kafaɗar shi, muryar ta a sanye ta ce, "Ka tashi mai break." To ba na kiran kai daɗe mai gidana na kaina. Bai tanka mata ba, haka yasa ta riƙo hannunsa ya sauko, ta zuba masa komai. Ya kure ta da idanu, ko kiftawa baya yi, ko me yake tunani oho. Afnan tallafe fuska ta tana kallon sa ta ce, "Yanzu ya kake so na yi da rayuwata?" Tashi ta da kanta take bashi abincin har sai da ya ci ya ƙoshi. Ya yi mamakin abincin da ya ci. Bayan ta gama bashi ne ta gama komai, ya kwanta kujera, ya jawo ta jikinsa ya rungume ta game da cewa, "Me kike nufi da ba za ki ci komai ba? Cikina a cike yake." Ya kure ta da idanu, "Kina nufin ba a tare za mu dinga cin abinci ba kenan? Me yasa haka?" Yadda ya magana ne sai da abin ya so ya bata tausayi da dariya. A haka ta zauna ta kasance da shi. Shi ma da kanshi ya bata sai da ta ƙoshi sannan ya ƙyale ta. Bayan ta kwashe komai ta kai kicin ta gyara wurin ne, ta dawo masa da maganin da aka bayar a asibiti ta bashi kamar yadda aka bayar, aka ba da umarni. Ta miƙe, "Ina kuma zaki?" Limshe idanu ta yi ta ce, "Bacci zan je na yi." Ya miƙa mata hannu alama, ita ma ta miƙe. Ƙara jawo ta ya game da ƙanƙame ta ce, "Babu inda zaki je, daɗin bacci a yanzu zai fi a nan ɗin, don haka kawai ki yi kwanciyar ki a nan." Babu yadda ta iya, dole ta gyara kwanciyar ta ta lafiya a jikinsa. Tun tana sake-sake har bacci ya ɗauke ta. Bata tashi farkawa ba sai bayan sallan azahar. Ta tashi ta ganta manne a ƙirjinsa, shi ma baccin yake yi.
Sun yi filo da hannun kujera. Zame jikinta ta yi a hankali ta nufi shashinta. Tana yin shashinta ta faɗa toilet ta watsa ruwa duk da zafin da ciwon ta ke mata. Bayan ta gama wanka ne ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Tana idarwa kuwa ma'aikatan da daɗin Ibrahim ya turo su hakan ya zo ta yi musu iso, sannan ta koma shashin Ibrahim wadda shi ma ya farka yana sanye da tirikwata da wata farar shirt faraƙal. A hakan kuwa aka zo cikin sigar wasa ta zo yake kallonta, ya aka yi gurguna? Oh, shi yasa kika gudu kika silale kika bar ni ko dan kin gaban da kafafun binki ko? Cikin sigar wasa ta ce ba haka ba ne, kwalliya na je na yi maka. Ya ce daɗin abin ma kwalliyan bai yi kyau ba. Zaro ido ta ce da gaske? Ɗaga mata gira yayi kawai ta juya ta nufi ƙofa za ta fita da dariya ce ke ki dawo fa wasa nake miki. Shagwaɓe fuska ta yi tana kallon sa ta ce ni ka bar ni na je na sake wata. Ya ce zo ki je. Ƙarisowa ta ya jawo ta kawai jikinsa ya ce kin yi kyau matata, kyan da mata 100 idan za su kalle ki za su kau da kai. Kin san mata suna da kishi, ba su son ganin macen da ta fi su kyau. Nan ta ɗan ja hancinsa ta ce to sarkin iya kalamai. Masu aiki can daɗi ya turo su. Ya ce to shikenan su soma aiki kawai. An gama yallaɓai. Ficewa ta yi ta yi musu izini akan su fara aiki kawai. Bayan ta gama abin da za ta yi ne ta fada kicin ta haɗo musu nagartaccen abinci. Bayan ta jera akan tire ne ta nufi falon mai gidan nata da shi suka zauna suka ci suna hira mai ban sha'awa kamar babu abin da ke damun su. Na aka yi sallar la'asar Ibrahim ya kira Musti abokinsa ya ce je ya ɗauko masa yaransa a gidan Maryam. Mustapha ya tambaye shi lafiya, ya ce idan ka kawo su zaka je. Ce an gama. Bayan sallar magariba aka kammala mata komai ɗakinta gwanin ban sha'awa, amma duk da haka bai kai na da kyau ba, kasancewar kayan da suke na daɗin nan duk na ƙasar waje ne, amma wannan kayan kuwa na nan gida ne. Ma'ana dai komai nata yayi, abubuwan da aka haɗa yayi. Musti ne ya shigo a lokacin kuwa Ibrahim na babban falo, ita ma ta fito ta masa sannu da zuwa, sai dai ganinsa da yara ne yasa ta ƙariso take faɗin ina ka samo yara kuma? Ya dube su da kyau ya ce ki dube su man ki ga da wa suke kama. Nan ta kafa ma yaran nan idanu ta tana kallon su, sannan ta juya ta rasa inda ta san yaran nan. Ta dubi Musti ta ce na baka gari, faɗa min kawai inda ka samo su. Dariya ya juya tare da cewar to juya ki kalli mijinki. Nan Afnan ta juya ta kalli Ibrahim wadda ke kishingiɗe ta ce tabbas da shi suke kama. Ta kalli Musti fuska ɗauke da fara'a ta ce wai waɗannan yaran shi ne? Ce ba gashi nan a gabanki ba. Ta ja hannun yaran nan suka ƙariso gabanta ta dube su duka. Wannan abban ku ne da gaske? Suka ɗaga mata kai. Afnan ta yi dariya ta ce to ku zauna jikin abban ku. Me kuke so in dafa muku? Babbar ta kalli ƙaramin, suka kalli mahaifin nasu. Aka yi sa'a kuwa yana kallon su. Shiru ta ce ya dai sai kallon kallon kuke? Musti da ke shirin zama ya ce ai in dai har suna gaban Ibrahim ba sa iya magana. Babu wadda ya motsa daga cikinsu sai kallon Ibrahim da suke. Ita ɗin ma shi take kallo ya haɗa rai. Sai ku tashi mana. A lokacin yaran suka tashi. Afnan ta ja wani numfashi ba tare da ta tanka ba ta ja hannun yaran suka yi kicin inda ta dubi babbar wacce ita ce mace akalla za ta kai shekara 9 ta ce ya sunanki? Ta ce sunana Sajida. Ƙaramin kuma wadda ba zai wuce 6 ba. Kai kuma fa? Ce sunana Salim. Murmushi kawai ta yi game da cewa ashe dai kuna magana, to me yasa ba ku yi magana gaban abban ku ba? Baki ɗaya kawai kallon ta suke, babu wadda ya ba ta amsa cikin su. Murmushi ta yi ba tare da ta takura musu akan hakan ba ta ce to ku taya ni girki. Za ku taya ni? Suka ɗaga kai alamar eh. To kuma tsonan nan ta yi ta jin su da wasa da dariya da hira har suka kammala suka shirya komai akan dining table, sannan suka ƙarisa wajen Ibrahim ɗin inda suke. Ta ce yallaɓai ina kayan yaran? Ya nuna mata jakarsu da ke gefe. Ta ja gami da jan hannun yaran suka faɗa ciki. Bayan sun ci abinci a dining ne bata saurari amsar da zama su bata ba ta yi ciki. Bayan yaran sun gama cin abincinsu ne kawai ta dubi kayansu ta ɗauko musu masu kyau na baccinsu. Bayan ta musu wanka ta shirya su, ta ji Mustapha na faɗin zai tafi, don haka ne ta sawo a bayarta ta zo suka yi sallama. Bayan gama sallama ne ta koma wajen yaran nan. Ibrahim na kishingiɗe kan kujera ya ji zaman ya ishe shi, Ya zaro wayarsa ya tura mata da saƙo inda ta so makarantawa. Wato kin samu yara kin manta da ni ko? Ko lokaci na babu, ko ma na ci abinci ko kar ma kar na ci, oho. Murmushi ta yi ta tura mishi da wadda ka ce kai da abokinka kuma ba. Ya turo mata da cewar wa ya gaya miki na ci abinci? Ni ban ci ba, yunwa nake ji. Ta tura masa da ai mutum ɗaya ba zai iya cinye abincin da na zubo ba. Ya tura mata da ai abincin da ya ci da saura. Ta tura masa da ban gane ba. To ki zo ni dai inda nake zaki gane. Murmushi ta yi ta ce masa na ki wannan wayon, please my wife, kewarki na damuna, ina matuƙar kewarki, yunwa ta addabe ni. Ta kashe wayar kawai ta ci gaba da kimtsa yaran. Bayan ta kammala ne ta ce to mu je ku yi wa abban ku sai da safe. Kamar za su ce ba za su je ba, sai dai babu yadda suka iya. Ta fahimci hakan, don hakan suka je suka masa sai da safe. A daƙile ya amsa musu. Abin bai wa Afnan daɗi ba ko na nuna halin ko kulan da yake nuna wa yaran nan. Sannan ta je suka je ɗaki ta musu addu'a, ta fito inda yake ta nufo ta nuna masa rashin jin daɗinta akan rashin halin ko kula da ya nuna wa 'ya'yan nan nasa. Bai ba ta amsa ba, sai dai kawai sai mata da yayi kar ta damu, komai lokaci ne, idan lokaci yayi ba sai ta ce ya ja 'ya'yansa a jiki ba da nuna musu so. Akwai abin da yasa lokaci kaɗan kawai yayi haka, za ta gano da kanta, ba sai ya sanar da ita ba. In Allah ya yarda zai canza, zai dinga jan 'ya'yansa a jiki. Sannan fara'arta ta dawo. Daga nan kuma zance ya sauya salo, ya shure ta suka yi ɓangaren ta. To ni dai na yi ƙoƙarin bin su, amma ina, hakan ya sa na bar su sun kulle ƙofar su. Na yo baya na ce bara in garzaya wurin Adnan domin jin abin da ke faruwa da shi a asibiti. Washe gari da misalin 12 na rana ya farfaɗo. Abban Afnan na gefen sa inda ya fara motsa yatsunsa. Ya ji Alhaji Aliyu ya so makaranto masa addu'o'i, inda ya buɗe idonsa yana kiran likita wai ya kira likita a waya ya sanar da shi abin da ke faruwa. Da hanzari ya zo ɗakin, su uku ne da kayan gwaje-gwajensu. Sun yi gwaje-gwaje a kan shi sannan suka kira sunansa. Banda kallo babu abin da yake bin su da shi tare da ƙare musu kallo. Likita ya ƙare masa wata allura na bacci inda ya awon gaba da shi har lokacin bai dawo normal ba. Bai fi minti 30 ba ya farka, inda suka sake zuwa suka kula duba shi. Ya miƙa wa Aliyu hannu ya ce, faɗa mini abin da ke faruwa da ni, Abba. Aliyu ya riƙe hannun nan nasa yana masa sannu, Adnan, kar ka ji komai, likita ya ce za ka samu sauƙi. Bai ce masa komai bai limshe idanunsa. Nas ɗin da ke kula da shi ne ta haɗa masa ti mai kauri. Bayan an kawo masa abu ya yi brush inda ta matsa masa makilin ta bashi, sannan ta bashi kofin shayi yana sha a hankali. Can kuma sai ya tsaya da shan shayin. Aliyu ya ce, ya dai Adnan, wani wuri ne yake maka ciwo? Ya girgiza kai, muryarsa irin ta marasa lafiya, ya ce, ba inda yake min ciwo Abba, amma ina Afnan? Tambayar da ta daki zuciyar Aliyu kenan, wadda sai da ya tsaya ya koma kan kujeran da yake zaune ya zauna ya faɗa cikin taragwajab, zufa ya fara keto masa. Lokaci guda kuwa abban Afnan ya rasa amsar da zai bawa Adnan. To ni ma karan kaina ban san amsar ba, amma dai kawai ta yi aure shine kawai. Abba ya shiga cikin firgici da tsoro ba kaɗan ba, yayin da tsoron ya rufe shi bai san yadda za a yi ba baki ɗaya. Ya sake kofin ti da ke hannunsa ya faɗi ya fashe, ya ce, Abba lafiya? Wani abu ne ya samu Afnan? Me ya same ta dan Allah? Aliyu ya kama shi ya ce, kwantar da hankalinka mana, cool down Adnan, baka ga halin da kake ciki ba ne? Koma ka kwanta. Babu yadda ya iya, haka ya koma ya kwanta yana faɗin, to faɗa mini abin da ya same ta Abba, na san dai ba lafiya ba, dan da lafiya ƙalau da ina buɗe ido da ita zan fara tozali. Aliyu ya ce, yanzu ka kwantar da hankalinka mana, ka nitsu, ka samu cikakken lafiya. Afnan tana cikin ƙoshin lafiya, da kaina zan sa ta zo ta duba ka. Adnan ya ce, to amma Abba. Ya ɗaga masa hannu gami da cewar ya isa, ka yi abin da na umarce ka da yi kawai. Babu yadda ya iya, haka ya koma yake shingiɗa gami da amsar wani ti ɗin da nurse ɗin ta sake haɗa masa yana sha, duk da ba daɗi yake ji ba. Afnan kuwa ta ja yaran Ibrahim a jiki kamar nata, cinsu da shansu da tsaftarsu, don mahaifiyarsu kam dai ba ta haka, ko mahaifiyarsu sai haka. Kullum bai wuce ta ga yaran nan sun samu soyayya mai tsafta a wajen mahaifin nan nasu ba. Da yammaci ranar wata Asabar, bayan ta yi ma yaran wanka ta shirya su cikin sababbin kayansu, ita ma ta haɗe a cikin riganta mai matuƙar kyau Inda ta gama bayan sallar magariba ne ta ja hannun yaran zuwa babban falo inda Ibrahim ke zaune akan kafet, daga shi sai tirikwata da singileti. Ta ƙarisa wajensa ta duka gami da kama kafafun nasa tana matsawa. Ya kalle ta da murmushi ce, "Wannan kyau haka, madam, duk ni ɗaya?" Ta zare idanu ta yi masa signing da yaran nan na tsaye. Ya ce, "To me rungumar ki na yi a gaban su ko menene?" Riƙe baki ta, kunya ne ya kama ta, duk da dai da Turanci ya yi magana. Afnan ta kamo hannun yaran nan ta dinga nuna musu yadda za su dinga masa tausa, sannan ta tashi ta nufi kicin domin ɗauko musu abincin dare wadda ta shirya musu. Kan ta dawo, hira ce sosai ya ɓarke tsakanin uban nan da yaransa. Daɗi ne ya kama Afnan, domin kuwa har abada ba za ta so ganin yaran da iyayensu ke rayuwa da su kamar yadda ta rayu da mominta ba. Ita dai ta rasa gatan uwa a rayuwa ba kaɗan kaɗan ba, wadda ta shayar da ita mamaki. Duka duka nan zan huta, mu je zuwa na gaba tare suke.